سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan feji namu mai albarka, wanda muke bibiyan wasu daga cikin nasihohi wanda za su zama alkhairi gare mu a rayuwarmu na duniya insha Allah, kuma za su zama alkhairi gare mu a rayuwarmu na lahira. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sa mana yi don shi, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ba mu ikon kai aiki da abin da muke ji, ya kuma sanya mana shi a cikin kyawawan mizanin ayyukanmu. In ba amince ba, yan uwa masu albarka, har yanzu ba mu gushe ba, muna karatu a cikin wannan littafi mai albarka ta littafin Arba'una Nasiha da Islahil Buyut na babban malamin musulunci Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi ya mishi rahama. Littafin da malamin ya tattara wasu nasihohi ƙwara 40 cur dangane da abin da ya shafi da alaƙa na gyaran gida, abin da yake da alaƙa na gyaran zuciya, abin da ke da alaƙa na gyaran tarbiyya. Littafin da wanda ya zama yake da natsatsen gida, ingantaccen gida, yana da buƙatar littafin domin ƙara jin nasihohi da ƙara tsayuwa akan haka da kuma gode ma Allah. Haka dukkanin wanda ya zama wani ɓangare daga cikin tarbiyyan gidan ya fara ƙwace mishi ko ya ƙwace musu, to babu shakka su ma ɗin suna da buƙatan wannan littafi. Wanda ya zama magidanci, ma'ana mai mata da 'ya'ya, babu shakka yana da buƙatan wannan littafi. Har da kai ɗan uwana wanda yake baka ma yi auren ba, kai ma kana da buƙatan wannan littafi domin mu tattaru wajen sauraron littafin, domin mu yi ƙoƙari mu ƙara kimtsi da shiri da nufin ya zama mun amfana da alkhairin da ke cikin wannan littafi. In ba a mance ba, yan uwa masu albarka, mun ɗauko jerin giyan nasihohi a cikin wannan littafi, inda muka karanta nasihohi ƙwara 11 cur. A yau in Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara, za mu tashi kan daidai gaban nasiha ta 12 cikin jeren giyan nasihohi da malamin ya rubuta a wannan littafi, wanda yake nasihan malamin ya mata take da ta'allumil ahkami ash-shar'iyya lil buyut, ma'ana zuwa da ƙoƙarin koyo da sani da neman ilimi dangane da hukunce-hukunce ko sashi daga cikin wasu hukunce-hukuncen da shari'ar musulunci ya tanadar, wanda yake a cikin gida ne ake samun su, a cikin gida ne ake yi. Babu shakka addinin musulunci ya koyar da mu yanda za mu yi mu'amala da ko'ina, musamman abin da ya shafi zamantakewa ga magidanci a cikin gida, a cikin gidan shi, musamman abin da ya shafi mu zamantakewa da mu'amala ga masu gida a cikin gidajensu. Wannan littafi tunda yana da alaƙa da gyaran gida ne, malamin sai ya tattaro mana wasu daga cikin hukunce-hukunce da addinin musulunci ya tanadar, da wasu daga cikin sunnoni da ibadu da addinin musulunci ya wajabtar ko ya sunnantar Da suke da alaƙa da cikin gida. Waɗannan hukunce-hukunce suna da yawa, amma ga kaɗan daga ciki. Misali, nasiha na farko da malamin ya kawo, ko hukunci na farko da yake da alaƙa da cikin gida ga malamin ya kawo, yi mata take da as-salatu fil bait, yin sallah a cikin gida. Ya ce namiji, kamar yadda addinin musulunci ya kwaɗaitar da shi, wajibi ne in zai sallah, musamman sallah ta farilla, ya tafi masallaci ya sallah. Sai dai fa in sallah na nafila ne, to wannan addinin musulunci ya kwaɗaita da dukkanin magidanci da ya tsayu ya rinka yin sallah a cikin gida, shi ya fi alkhairi da lada fiye da ya ce ya fita cikin masallaci ko cikin jama'a ya yi. Sannan na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ma gidan alkhairi da albarka shine yawaita sallah, ita sallan dai a gidan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisi, ya ce mutumin da zai sallan nafila a gidan shi, to ana ƙara mashi lada, ana ƙara ɗaga darajan wannan nafilan nashi da ya ce a cikin gida sama da nafilan da ya je ya yi a waje ko a cikin jama'a ko a cikin masallaci, irin kwatankwacin ladan da ake bawa wanda ya samu sallah a cikin jam'i da kuma wanda ya sallah shi kaɗai. Ma'ana wanda ya sallah a cikin jam'i, kamar yadda ya tabbata a hadisi, yana da darajoji ƙwara 27, a wata ruwayan 25. To haka shi ke bambanci na fifiko da daraja tsakankanin wanda ya sallan nafila a gidan shi da kuma wanda ya sallan nafila a ina? A cikin masallacin shi. Wannan yake daɗa kwaɗaitar da dukkanin magidanci da ya zama ya riƙe yawaita sallah, musamman salloli a cikin gidan shi, na nafila a cikin gidan shi. Ita ko mace, kamar yadda muka yi shimfiɗa a kai, ya zama duk lokacin da za ta yi sallah, to ya zama ta yi sallah a cikin ƙuryan gidanta, shi ya fi alkhairi fiye da ta fito faɗin cikin gidan ko tsakar gidan ta ce nan za ta yi sallah. Hukunci na biyu cikin hukunce-hukunce da addinin musulunci ya aje mana kuma suke da alaƙa da cikin gida shine haramun ne ko makaruhi ne baƙo ya zo gida baƙunta ya ce zai yi sallah, zai limanci 'yan gida in ba da izininsu ba. Ko da shi ɗin malami ne a kansu, ko da shi ɗin ya fi su haddan Alƙur'ani, to baya halasta da ya shiga ya limance su, baya halasta da ya shiga ya ce shi zai zama musu jagora a wannan sallan in ba da izinin shi ba, in ba da izinin su ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya je ya jagoranci ɗayan ku a cikin gidan shi, a cikin mallakan shi, a cikin falon shi, a cikin inda yake da dama. Kuma sannan kada ɗayan ku in ya je bakunta ya zauna a karagan mai gida ya ce nan zai zauna. Wannan gaban shi ma yana da muhimmanci, ‘yan uwana magidanta da masu zuwa ziyara mu sani. Ma'ana musulunci bai yadda dan ka je ziyara gidan abokinka lokacin sallah ya yi, kila za ku yi sallah a gida, ka ce kai dole kai za ka yi limanci ba, ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin shi ne, shi ya kamata yi. Sai dai in ya baka dama ya gabatar da kai a wannan lokaci, to ba laifi fa ka gabatar. Sannan na biyu, duk lokacin da ka je baƙunta a gidan wani, to yi ƙoƙari ya zama ka kalli inda nan ne ya fi zama. Babu shakka kowane magidanci in ka shiga ɗakin shi ko falon shi za ka lura akwai na wannan kujeran ko wannan ɓangaren nan ya fi mishi sha'awa, nan ya fi jin daɗin zama. Wannan wajibi ne a gidan a matsayinka na baƙo, in ka je wajen magidanci ka lura ina mai gidan ya fi zama, kar ka je ka zauna mishi a nan gurin, ka zauna inda baka lura nan ne yake zama ba, sai dai fa in shi ya zo ya ce zo ka zauna a nan gurin. Wannan hukunci shine hukuncin malam na biyu da malam ya kawo, kuma hukunci ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai da gaske magidanci ya sani, da kai ɗan uwana mai zuwa ya sadar da zumunci, da ke wanda kikan tashi je su ziyara a gidan ƴan uwanki, to wajibi ne ki lura da waɗannan domin ƙoƙarin kula da waɗannan hukunce-hukunce da addinin musulunci ya tsara. Sannan na ɗaya daga cikin ɓangare na uku dangane da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da cikin gida shine neman izini a lokacin shiga gida. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum fa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Allah yayi kuwa yayi kira Ya jawo hankali da waɗanda suka yi imani da cewa kada ku shiga gidajen da ba naku ba har sai ya zama kun nemi izini kuma kun yi sallama. Wannan shi ya fi muku tsarki na zuciya, tsarki na zamantakewa, tsarki na tarbiyya. Domin in kuka haka kuma sai ku wa'aztu. Allah ya ce idan kuka je gida kuka yi sallama ba ku samu kowa ba, to kar ku shiga. Idan kuka je gida kuka yi sallama aka amsa, kuka nemi izinin ku shigo, aka ce a'a kar ku shigo, Allah ya ce ku bari kar ku shigan, shi yafi muku alkhairi. Wannan Allah shi da yake baku wannan labarin ya fi ku sanin irin haɗarin da ke kai iya komowa in har ya zama kun saba ma wancan umarnin. Ma'ana wannan gaban, ‘yan uwa masu albarka, yana daɗa jawo hankalin dukkanin magidanci, yana daɗa jawo hankalin dukkanin musulmi a lokacin da ya je ya tunkari shiga gidan da ba nashi ba, wajibi ne ya zama ya lizimci waɗannan ladubba ƙwara biyu. Ladabi na farko shine ladabin ya sallama kafin ya shiga. Ladabi na biyu shine ladabin ya nemi izini kafin ya shiga. Sannan da a hanyar wannan sallaman nashi da neman izinin nashi zai samu wasu abubuwa da za su hana ya shiga gidan, to kar ya shiga. Ya je gidan ya sallama ba kowa, ya sallama ba amsa ba, ya sake sallama na uku ba amsa ba, ya nemi izini shiru, to ya juyo kar ya shiga, shi ya fi mishi alkhairi. Sannan kuma inda zai je ya sallama a amsa, ya nemi izinin, sai a ce a'a ba a baka izini ba, kar ka shigo. Babu shakka mutum ya tsaya ɗin ya fasa ɗin kar ya shiga, shi ya fi mishi alkhairi fiye da a ce ya nace sai ya shiga. Sannan gaba na biyu a dai wannan gaban har yanzu, musulunci ya kwaɗaitar da mu duk lokacin da za mu shiga gidajenmu, to mu shiga gidajen ta ƙofa, mu shiga gidajen ta gaba, kar mu shiga ta baya. Allah maɗaukakin sarki ce wa'tul buyuta min abwabiha, kuma in kun je za ku zakke ma shiga cikin gidaje, to ku shiga gidajen ta ƙofofi. Musulunci ya hana shiga gida ta bayan gida. Ya kamanta masu irin wannan ɗabi'a, ɗabi'a ne na ma waɗanda suka rasa hankali, ɗabi'a ne na waɗanda yake suke da rayuwa irin na ƙauyanci, wanda yake abin da musulunci ya kwaɗaitar dangane da ladubba da hukunci na shiga gida shine ka yi ƙoƙari ka yi sallama, ka nemi izini, ka shiga gidan ta ƙofa, kuma in an baka dama haka ka shiga, in ba baka ba ka haƙura kar ka shiga, shi yafi alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, har yanzu gaba na huɗu cikin dai wannan nasiha, ma'ana hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da cikin gida, malamin ya mata take da shiga ko rashin shiga, ko ba laifi ba ne ka shiga gidan da yake naka ne amma ba kowa a gidan, ƙila kuma akwai kayanka a gidan, to wannan ba laifi ba ne in ka je ka yi sallama, sai ka yi sallama ka shiga gidan ba tare da ka nemi izini ba. Ƙila gida ne ka gina amma baka gama ginawa ba, sai ka je shiga da nufin ka huta ko ka je a maka aiki, to a lokacin duk da ba kowa a gidan, ballantana ka nemi izini, duk da haka musulunci ya ce in za ka shiga shi ma ka yi sallama. To kuma in ka shigan, bayan ka shiga ka yi sallama, to ka yi ƙoƙari ya zama abin da za ka gabatar ko abin da za ka gudanar a gidan to ya zama yana da alaƙa da musulunci. Amma musulunci bai hana ka shiga irin wannan gida ba. Allah maɗaukin sarki yana faɗi a cikin suratul Nur cewa laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ma'ana ba hana ka ka shiga gidan da yake naka ba ne, wanda yake kuma da wani aiki, ko akwai wasu wanda ka aje, ko akwai wasu wanda ka kaya naka da ka aje, wannan in ka je ka yi sallama ne ka shiga ba tare da ka nemi izini ba, saboda ba kowa kuma mallakan ka ne, naka ne. Na biyar cikin sanin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da gida shine musulunci bai hana in ka je gidanka ko gidan da ba naka ba, ko gidan abokinka, ko gidan wani makwabcinka, ko gidan wani makusancinka, in ka shiga gidan da wannan izinin, musulunci bai hana ka dan an baka abinci ka karɓa ka ci ba. Musulunci bai hana ka ka zama ka je ka ci abinci a wannan gidan ba, matukan dai za ka bi ladabi daga cikin ladubban da aka ce ka bi a lokacin shiga gidan. Ubangiji ta'ala ya faɗi a cikin suratul Nur dai har yanzu aya ta 61, Allah ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal maridi harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum.
Aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhwalikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum. Allah sai ya ce laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Bayan Allah ya koro waɗancan ɓangaren, sai ya ce kuma har yanzu a cikin gidajen naku ko gidajen abokanku ko gidajen waɗanda yake makusantanku ko gidajen 'yan uwanku, ba laifi ba ne in kun je kwa iya cin abinci a kwano ɗaya duk a haɗu a yi cin tarayya. Ba laifi ba ne kuma a yi ci bamban, ma'ana kowa ya ci nashi. Wannan musulunci bai kafa ƙa'ida ya ce dole sai kaza ba. Don haka in an yi wanda aka yi ya yi, amma in kana neman kuma wanne ya fi ne a matsayinka na magidanci da mun neman haɗin kan gidanka da ƙarin alkhairi da albarka a gidanka da kuma mai da abincin da za su ci ya zama ya albarka, to kuma abin da ya fi shine me? Shine ka haɗa ‘yan uwa ko ka haɗa iyalinka a rinƙa cin tuwo ko a rinƙa cin abinci a kwano ɗaya. Wannan shi fi alkhairi. Ɓangare na shida cikin ɓangarora na hukunce-hukuncen da shari'a ya ajiye a cikin gida shine hana masu hidima da yaran gida, musamman yaran gidan da suka fara mallakan hankalin kansu, suka san abin da yake shine al'aura, abin da yake ba al'aura ba, suka san abin da yake ƙwaƙwalwa in ya gani zai yi tunanin wani abu. To lokacin da ya zama 'ya'yanku sun kai wannan gaban, ko ko almajiran gidanku, ko ko masu aikin gidanku sun kai wannan gaban, wajibi ne a hana su shigowa ɗakin bacci kai tsaye sai sun yi sallama ko ma sai sun nemi izini, musamman a ɓangarora ko ko musamman a wasu lokuta ƙwara uku. Lokaci na farko shine lokaci kafin sallan subahi. Lokaci na biyu shine bayan sallan azahar, lokacin da ake bacci ɗan takaitacciyar baccin da ake kiranta da baccin ƙailula. Sannan lokaci na uku shine bayan sallan isha'i. Waɗannan lokuta, lokuta ne da zaka ci da magidanta suke da alaƙa da hutawa, kuma galibi in za su huta sukan huta da kwaɓa kayan jikinsu domin su samu iska da natsuwa a lokacin da suke wannan kwancen. Wajibi ne yaran gida, wajibi ne masu aikin gida, wajibi ne almajiran gida, idan har aka lura suna da alaƙa da za su shigo wannan ɗakin baccin a wannan lokacin, to a lazumta musu kafin su shigo a irin wannan lokaci bayan sallama wajibi ne sai sun nemi izini. Ubangiji ta'ala ya faɗa haka a cikin suratul Nur aya mai namba ta 58. Allah maɗaukin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum wallazina lam yablughul huluma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum laysa alaykum wala alayhim junahun ba'dahunna tawafuna alaykum ba'dukum ala ba'din kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun Hakim. Allah madaukin sarki a taƙaice ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, lallai wajibi ne waɗannan wanda kuka mallake su a matsayin kuyangunku ne, bayinku ne, wajibi ne da yaranku waɗanda ba su kai shekarun balaga ba, sun riga sun fara mayyaza abin da yake al'aura da abin da ba al'aura ba, to wajibi ne ku lizumta musu in suka zo za su shiga gidanku, to su nemi za shiga ɗakunan baccinku, to su nemi izini musamman a lokuta ƙwara uku: kafin sallan alfijir, da lokacin da kuke cire tufafinku saboda garjin rana bayan sallan subahi kenan, da kuma bayan sallan isha'i. Allah ya ce waɗannan lokuta lokuta ne na al'aura gare ku, saboda haka ku hana su, ku tagatar da su, in ma bai zama dole ba kas su shigo, in kuma dole sai sun shiga, to lallai a wannan lokaci a lizumta musu sallama, a lizumta musu neman izini. Sannan gaba na shida cikin gaɓoɓi da suke da alaƙa da hukunce-hukunce na cikin gida shine haramcin riƙa gidan da ba naka ba sai da izinin shi. Dukkanin gidan da ba naka ba, dukkanin gidan da ba naki ba, dukkanin sasa da ɗakin da ba naki ba, ba naka ba, to haramun ne mutum ya je yana leƙawa ko ta windo ko ta tsakiyan ƙofa ko ta taga ko ta garu, wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkanin wanda ya leƙo gidanku, ya leƙo ɗakinku, sai ka iya saiti, ka saito Idon shi, ka jefo shi ya fasa mishi ido, ya zubar mishi da ruwan idon shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a addinin musulunci ba diya ba kisasi, abin da kai mishi yayi daidai. Saboda haka yin haka, neman sanin ya halin sasan wane da leƙe ɗakin wane, da neman sanin ya halin wance da leƙe ɗakin wance, ya ke matan gida wannan bai ganki ba, ya kai magidanci kakka ji kunya, bai kamace ya zama an ganka da wannan ɗabi'an ba. Wajibi ne mu san wannan hukuncin mu kuma ƙoƙarin nisantan shi. Sannan kuma gaba na takwas cikin hukunce-hukuncen da suke cikin alaƙa da gida, kuma cikin abin da ke kawo alkhairi da albarka a gida, shine duk lokacin da Allah ya ƙaddara saki tsakanin mata da miji, to haramun ne ya zama in dai sakin ba saki ne na rabuwa gaba ɗaya ba, to haramun ne a kori ita matan gidan ta fita gidan, haramun ne ita matan gidan kuma ta kama hanya ta fita da kanta, saboda Allah ya ƙaddara mata ta zauna ta zaman iddanta a gidanta, a ɗakinta. In Allah ya ƙaddara alkhairi zai sake haɗa su ya dawo da su, auren ya ci gaba. In Allah bai ƙaddara dawowa ba, shikenan bayan ta gama iddanta su rabu, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ubangiji ta'ala ya faɗi a cikin suratul Talaq aya ta 1, Allah ya ce: ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa in ya'tina bifahishatin mubayyinah wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. A wannan ayan Allah madaukin sarki bayan ya jawo hankali ya yi kira ga manzon Allah sallama, kuma ya yi kira ga al'umma gaba ɗaya da cewa kada ku saki matayenku a lokacin da in kun tashi za ku saki matayensu ku, to ku sake su a lokacin da suke cikin lafiyansu kuma suke cikin daidai ɗinsu, ma'ana saki ta sunna kenan. Kuma idan kun sake su, to ku ƙirga yawan iddan da za su yi, kuma ku ji tsoron Allah Ubangijinku, kar ku kuskura ku maza ku fatattake su, ku kore su, su bar gidajensu, su bar ɗakunansu. Su ma ɗin kar matan su ce sun ji sun gani, tunda ka tashe su bari mu tashi mu fita mu bar maka gida. Allah ya ce yin haka saba ma Allah ne. Amma in ya zama saki ba na kome ba ne har an gama uku, to a lokacin ba laifi ba ne da an sake ta ta kama hanya ta koma gidansu, ko kuma mijin ya ce ta tashi ta bar mishi ɗaki. Amma saki ɗaya ko biyu da ya zama sakin raja'i ne, ma'ana akwai alaman dawowa, akwai sauran igiyan aure, wannan haramun ne dukkanin magidanci ka sani, haramun ne dukkanin magidanci ki sani, saba ma Allah ne kuma kauce ma hukunci daga cikin hukunce-hukuncen da Allah ya tanadar ne a cikin gida. Waɗannan ba dan sun ƙare ba, ba dan su kenan ba, kaɗan ne daga cikin sanin hukunce-hukunce da suke da alaƙa da cikin gida, wanda yake riƙe su da bibiyansu da kula da su dalili ne daga cikin dalilan da ke ƙara kawo alkhairi da albarka a cikin gida. Sakaci da su, da wasa da su, da nesa da su, dalili ne cikin dalilan da Allah ke katsa alkhairi a cikin gida, ya zama dukkanin wani alkhairi da ya faro gidan sai alkhairin ya zama bai riga ya ƙaro ba sai ya yanke. Dalili ne da ke sa tarbiyyan gidan ya ƙwace, dalili ne da ke sa shaiɗan da shaiɗananci sai ya waitu a cikin gida, wanda yake insha Allah idan an ci gaba da bibiyan malamai za su ci gaba ɗauko mana wasu daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da cikin gida, wanda in mun sani, mun kiyaye, mun bibiya, mun gane, babu shakka rayuwarmu zai kyau, rayuwarmu zai albarka, rayuwar 'ya'yanmu zai albarka, rayuwar unguwanninmu zai albarka, kuma al'ummanmu za ta waye gari cikin alkhairi da albarka. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya sa mu karanta daidai, mu ji daidai, mu saurari daidai, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko da aiki da abin da muke ji muke sauraro. Allah ya sa muna yi dan shi, kuma ya sa za mu yi dan shi. Abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya ganar da mu kuskuren, ya yafe mana kuskuren, ya shafe kuskuren a cikin iliminmu, kuma ya shafe shi a cikin zukatan ku masu kallon mu da sauraron mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.